Ga wasu code masu matuƙar amfani wanda idan dai har kana amfani da Android ya kamata ka san wannan code ɗin, sannan kuma ka san amfanin su. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa ku a nan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Ni ne naku har kullum Abdullahi Magaji. Kamar yadda kuka sani, ina kawo code da bidiyoyi masu matuƙar muhimmanci wanda za su taimaka kuma su amfanar da mutane. So yau ma na zo muku da wani bidiyo mai matuƙar amfani. Wannan code ne masu yawa wadda mutum ya kamata a ce ya san su, ko baka san gaba ɗaya ba, a ce ya kamata a ce ka san wasu daga cikin su. Dalilin shine mutanen dama suna fama da matsaloli na Android wanda kuma misali suna da buƙatar a gyara musu wannan matsalolin. Duba da yanayin ana samun matsaloli da dama ba yadda kuma za ka gyara su, na ga ya dace na kawo muku wannan bidiyo. Wannan code ne wanda zan ba da su, wanda idan misali kana fama da matsaloli, misali kama da idan an kira ka za a ce kiran baya shigowa cikin wayarka, ko kuma kana zargin wani ya riga da yayi hacking ɗin wayarka misali, ko kuma mutum ya datsi kiran wayarka baya shiga cikin wayarka, duka wannan code ɗin za su baka dama ka cire wannan hacking ɗin da aka yi na wayarka, misali kira baya shigowa cikin ta. Baya da haka, code ɗin za su taimaka maka matuƙa sosai da sosai idan har ka yi amfani da su ta hanyar da ya dace. Don haka, kafin na cika ku da surutu, idan yau ka fara zuwa wannan channel namu mai albarka, da Allah kada ka manta da danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi ta YouTube za su riƙa sanar da kai duka sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora kai tsaye. Baya da haka, ka yi haƙuri ka biyo mu daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshen ta, domin ta nan ne zaka samu damar da zaka fahimci bidiyon yadda ya kamata. Da Allah kuma idan kana tambaya, kai ta ɓangaren comment section, saboda ta nan ne za mu gane matsalolinku, sannan kuma mu fahimci cewa me kuke da buƙata a kawo muku. In baka da tambaya ma, da Allah ka dage kai ƙoƙari ka mana comment, ko da okay ne ko da yes ko done. Matuƙa sosai da sosai hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Baya da haka, kai liking ɗin wannan bidiyon, domin liking ɗin yana ƙara mana mu ji daɗi a ranmu, sannan kai share ɗin bidiyon domin uwa da yawa su amfana. Na gode. Kai tsaye mu shige cikin bidiyon sai ku ga yadda abubuwan za su kasance. Kamar yadda nake ta ƙoƙarin yin bayani akan ya kamata mutum ya san wannan code ɗin, sannan kuma ya san ya amfanin sa yake a wayar Android. So insha Allah kai tsaye za mu shige cikin bidiyon sai ku ga yadda za mu yi amfani da code ɗin. Code na farko wanda za mu yi amfani da shi shine wannan. Za ka zo cikin wayarka ka danna ##002#, sai ka danna akan wayarka kamar haka. So insha Allahu za ka ga abin da zai nuna mana. Za ka ga shi nan ya ce mana "Call all error successfully." Misali idan kana da matsala na call forwarding akan wayarka, idan an kira ka ana samun a ce ma wayarka ba ta shiga ko calling being forwarded. So insha Allah idan ka sa wannan code ɗin akan layinka, duk matsala wanda danganci wani call forwarding, insha Allah zai ma maganin ta. So sai code na biyu, kai tsaye ba mu wuce zuwa ga shi. Za ka zo ka danna #21# akan wayarka, za ka danna calling kamar haka. So kai tsaye idan ka tura, za ka ga abin da za su ce ma "Call forwarding unconditionally service has been disabled." Shi kuma wannan, ko da mutum ya je ya yi datse kiran da ke shigowa cikin wayarka, misali ya tura shi cikin wayarsa, ko budurwa ta datse kiran da ke shigowa cikin wayar saurayinta, ko saurayi ya datse kiran da ke shigowa cikin wayar budurwarsa, insha Allah idan ya yi amfani da wannan code ɗin, duk wani kira da aka datse na wayarsa zai fita wannan kiran da aka datse, sannan kuma kiran da yake shiga cikin wata wayar daga yanzu ka riga da ka cancel shi. Wannan code ɗin shi kuma amfaninsa kenan. Sai baya da haka akwai ##61#. Shi ma wannan code ne mai matuƙar amfani wadda ya kamata kowa ya san shi. Shi ma wannan ya danganci ɓangaren call forwarding ne. Shi ma duk wata matsala ne ta ɓangaranci wannan, insha Allah in ka danna wannan code ɗin zai ma matuƙar amfani. Baya da haka akwai wani code ɗin kuma #62#. Shi ma idan ka danna, code ɗin mai matuƙar amfani. Baya da haka shi ma zai nuna maka. Shi kuma misali idan ana kiran ka call ake menene, wanda ya kira ka za ana ce masa not reachable, bi ma'ana lambar layinka idan an kira ka baya shiga. To insha Allah idan mutum ya sa wannan, za ku gani ya ce has been disabled. Hakan yana cewar kenan ya riga da ya fita akan layinka. In kana da wannan matsalar zaka magance ta. Baya da haka akwai code ɗin wanda suke da matuƙar muhimmanci, wanda insha Allah idan kuna buƙatar irin su, muna da buƙatar ku jero mana a cikin comment section, ku ce kuna da buƙatar a kawo muku code kaza, a kawo muku code kaza. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kawo muku irin wannan code ɗin domin ku samu damar da za ku cire dukkanin wasu matsaloli da suke damun ku a cikin wayoyinku. Kada ka manta, idan kuma wannan shine zai na farko da ka fara ba kai subscribe ba, muna roƙonka daga danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi bulletin ne za su da kasan da kai duka sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan kaɗan daga cikin code ɗin ne wanda muke tare da su, wanda idan muka ji matsalolinku insha Allah za mu kawo muku su makamancin su iri da dama daban-daban da yawa. To duka duka nan na ka ƙarshen bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka, da Allah kada ka manta da danna mata alamar liking, sannan da share ɗinta domin uwa da yawa su amfana. Nagode, nagode matuƙa sosai da sosai da channel ɗin Abdul Kimiyya TV da kuka yi. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bisalam.